Yau mun yi ra'ayin zamu ce muna son mu bar jam'iyyar PDP, akwai wanda muke jin tsoro? Siyasa ra'ayi ce, kowa yana da ra'ayinsa, mun ga ra'ayi.
Babu wannan nufin.
Ni ba wani wanda muke jin tsoro a cikin jam'iyyar mu ta PDP ko a cikin siyasar jihar Kano, ba wanda nake jin tsoro. In na yi ra'ayin zan yi abu, zan fito gaba gadi in yi abin da kai mun san me PDP take ciki a 2023. Kai ma da kake jihar Kano ka san me take ciki, ka san irin yadda aka wulakantar da jam'iyyar nan, ka san irin yadda aka zo aka yi ma jam'iyyar nan wato ciki in kafin aure, ka san abubuwa da manyan 'yan siyasa suka yi a jihar Kano, wanda wannan abubuwa da kai da mutum yake yi, duk abin da kake ganin ka yi shi kana ganin ka cutar da mutane, kai ma ka jira lokacin. Domin kowa yana ji a jikinsa yanzu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar PDP da ma wanda baya siyasa da ɗan kasuwa da malamai da kowa da kowa a ƙasar nan Najeriya ya san cewar ƙasar nan akwai matsala, kuma ya san cewar dole sai an sake zama a ƙasar nan. Domin yin haka, ƙin yin haka da 'yan siyasa su ce wai buƙatar su ce kawai za ta je ta biya, ina tabbatar musu wata rana an ce su fito su hau titi su yi siyasar ma ba su iya fitowa su yi siyasa. Ni ba na sukar duka wata haɗaka da za a yi in dai wadda za ta cire wannan gwamnatin jam'iyyar APC daga mulki ce. Ba na suka wannan tsari. Kuma amma abin da nake kira ga 'yan siyasa, musamman shi shugaban namu, jagoran ɗaya daga cikin jagororinmu a jam'iyya a ƙasa, shine a yi abin da yake na daidai, a yi kuma abin da yake a cikin hankali, kuma kada a ɗauki wato abin da ake cewa vendetta, cewa wani ya ɓata mun jiya, wani bai goya mun baya ba. A'a, in dai ƙasar ce a ranmu, to a duba abin da zai cire jaki daga dima a yi shi. Idan za a yi haɗaka, a yi haɗaka bisa doro na gaskiya, bisa doron da kuma zai ceci Najeriya, ba zai zama doro da wasu za su tallata haja da bukatunsu ba.
Kai ma kana goyon baya kenan?
Wannan 1000% yana goyon bayan a yi haɗaka akan daidai, akan turba ta daidai. Ni ba siyasar da nake ba siyasa nake wai kawai dan biyan buƙata. Yau dan na yi takarar gwamna a baya, na shiga zaɓe a matsayin mataimakin gwamna. Idan an zo cycle na gaba ka ce a Yusuf a zo a haɗu a cire jihar Kano daga cikin wannan ƙangin da take ciki, zan goyi baya, kowa ne zo ya takara. Babban abin da nake so 'yan ƙasa su gane, musamman 'yan jihar Kano, shine kada buƙatar ka ta rufe maka idanu da cewar idan ba kai ba a kai rijiya ko a kai kasuwa. Wannan duk ɗan siyasa da yake irin waɗannan abubuwan, to gaskiya ba san ci gaban ƙasa yake yi ba a wannan gaba da muke ciki. Kun sani cewar mu ma mun sani cewar 'yan ƙasa sun yi shaida cewar jam'iyyar APC ta gaza samar da abubuwan da zai haɗa kan 'yan Najeriya. Haɗin kan 'yan Najeriya yana da matuƙar mahimmanci a gaban da muke samu kan a ciki. Duk kurakurai da PDP ta yi a baya bai kai kaso kaɗan kusan abin da ake yi yanzu ba. Idan PDP ana ganin da ta yi laifuffuka, to yanzu kuma sai ka zo ka ce ga babbar shaidaniya ma a cikin ƙasa, wato ita ce jam'iyyar APC.
Wai wani mataki jam'iyyar PDP take ciki a jihar Kano?
Wato ba wai ƙarfin mu aka ba, ba kuma rashin dabara ba ne ko rashin abin yi ko rashin sanin makama, a'a. Wato idan kana yin dabara, shi abin da ake faɗa strategy a ɗaki ake yin sa. Idan ka gama haɗa strategy ɗinka, sai ka fito sai ka bayyana ma duniya cewar to ga fa abin da na shirya, ga kuma yanda ma jam'iyyar za ta kasance. Inda muka zo muka yi congress nan cikin kwanciyar hankali, muka yi shi lafiya lau, muka gama abin da duk ya wakana yau, muka fitar da shugabanni, ga suna suna gudanarwa. Yanzu muna nan muna ta reorganizing tsarin mu na jam'iyyar PDP, muna bi matakawa ma wato madafa madafa, level level, local government local government, ward ward level, duk muna bi. Inda muke da rauni muna ganin ya za a mu bunƙasa wannan ya zama mun samu ƙarfi. Inda kuma muke da matsaloli, ya za a mu warware wannan matsaloli. Inda muke da rigingimu na jagorori, ya za a mu warware su. Ɗaya daga cikin ko zama da kaga na jagoranta kwana 2 zuwa kwana 3, ai sanda muka zo a 2021, sanda muka ɗan fara wato kamar wasu abubuwa suka ƙi tafiya daidai tsakaninmu da shugabanmu a baya, wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ai shine muka yi forming wannan tsari na ƙungiyar mu ta Restoration Group. Ita kuma wannan Restoration Group ƙungiya ce wadda muke tunani za mu kawo gyara a cikin jam'iyyar PDP tun a wancan lokacin, wancan tsarin. Kuma wannan ya zama na cewar ba a ji daɗin wannan al'amari ba har dai abubuwan da suka faru suka kasance. Bayan wannan, wannan ƙungiya tamu ita muka ɗabbaka ta, muka kuma zauna cikin jam'iyyar PDP, muka zo muka yi haɗaka da ɓangaren su Sanata Bello Hayatu Gwarzo, su Ambassador Aminu Wali, Da dai makamantan waɗanda muke cikin jam'iyya wancan lokaci tun kafin dawowar shi mai girma Sardaunan Kano, wato Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya dawo jam'iyya a cikin shekara ta 2022 kenan. To ga wannan ƙungiya tana nan a cikin jam'iyya, kuma a wannan ƙungiya a lokacin da muka karfafe ta, kowa yana da dalilansa da ya sa ya bar tsari na baya, tsarin da aka fi saninsa a ciki. Ba wanda yake wai haɗaka aka yi mita aka ce a ni da kai da wani zo mu tafi. A'a, kowa akwai dalilin da ya sa ya bari. Abin da ake cewa wato shine common interest ya haɗa mu, wanda muka samu kanmu a cikin wannan tsari na jam'iyyar PDP.
Amma ana ganin cewar a ku wannan tsarin na ko kuma ƙungiyar taku ta farfaɗo da ko kuma kawo tsari a jam'iyyar PDP ɗin, wasu a ciki sun balle, a yanzu ma wasu sun fice daga cikin jam'iyyar PDP sun koma wasu jam'iyyu daban-daban. Tafiya taku kenan ta watse?
Da ta watse, shi yasa na gida da ta watse da za ka ga ba kowa kenan. Saboda ita siyasa tuntuɓa ce. Kuma duk yanda wani zai fassara mu wanda yake cikin jam'iyyar PDP ko yake wani ɓangare na sashen siyasa a jihar Kano, mu dai abin da muka sani shine har gobe har jibi muna na kan bakanmu na rajin kawo canji a jihar nan tamu ta Kano, ko babu wanda zai firgita mu ko ya tsorata mu da ganin cewa abin da muke ba daidai muke ba, domin a tsarin da muke babu wani wanda muke zagin sa ko muke cin mutuncin sa ko muke ganin cewa abin da muke yi wai muna yi ne don sha, muna yi ne dan mun yadda da tsarin da muke ciki, tsarin cikin jam'iyyar PDP. Don yau mun yi ra'ayin zamu ce muna son mu bar jam'iyyar PDP, misali nake baka, akwai wanda muke jin tsoro? Siyasa ra'ayi ce, kowa yana da ra'ayinsa, mun ga ra'ayi.
Babu wannan nufin.
Ni ba wani wanda muke jin tsoro a cikin jam'iyyar mu ta PDP ko a cikin siyasar jihar Kano, ba wanda nake jin tsoro. In na yi ra'ayin zan yi abu, zan fito gaba gadi in yi. Abin da kawai nake jin tsoro shine ina jin tsoron abin da zai kawo mini na kasu haɗuwa ta da Ubangiji na, mahalicci na Allah subhanahu wataala. Abin da shine ba na jin wani shakka. So magana wasu sun fita daga cikin tsarin mu na restoration, mu ina ma misali zan ba da misali in particular, ni Yusuf Bello Ɗanbatta ina cikin haƙu na wanda suka ƙirƙiri ƙungiya ta restoration. Saboda haka ƙungiya ta restoration ba wani ne ya ƙirƙire ta, a cikin nan gidan nan na aka ƙirƙiri ƙungiyar restoration. Kuma wanda ya ƙirƙire ta abokin mu'amala ta ne, ɗan uwana ne, wanda tare muke tafiya da shi, ba wai shekarar ma PDP ba, shekara ma tun kafin bayyana ma ta PDP, tun kafin ma bayyana wata siyasa ma ita ta NPN. Dan uwana tare muka tashi tun ma daga gida. Saboda haka ya ƙungiyar da aka haife ta a cikin gidanka za kuma ka ce ka sake ta, saboda me yasa? To waɗanda duk kaga sun shiga ciki daga baya, mu muka yadda cewa mu zo mu haɗu mu tafi a wannan doro na Restoration Group. Kuma muka ce tafiya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada sunnarsa shine ba za a ce tafiya ta mutum biyu babu shugabanci. Saboda haka muka samar da wani daga cikin mu ya zama shugaba, kuma aka ci gaba tafiya. Duk abubuwan da suka faru sun faru. Yau idan ya zo ya ce misali ya tafi ya koma wata jam'iyya, muna masa fatan alkhairi, amma ba zai hana mu mu ci gaba da ƙungiyar mu ta restoration ba. Kuma mu a cikin mu ayin kukula ya zama mu da muka yi na restoration, ai ba mu yi wato mata wani cikas ko zagon ƙasa ko wani abu ba. Mun tsaya bil haƙi, mun shiga harkar takara, mun shiga mun yaƙi a jam'iyyar PDP, mun yaƙi da tsarin da muka baro, mun tabbatar da cewa ko zero za a rubuta mana a cikin siyasa a jihar Kano, mun yarda da abin da muke, domin ba wai result ne ya dame mu ba. Ai mun san me PDP take ciki a 2023. Kai ma da kake jihar Kano ka san me take ciki, ka san irin yadda aka wulakantar da jam'iyyar nan, ka san irin yadda aka zo aka yi ma jam'iyyar nan wato ciki tun kafin aure, ka san abubuwa da manyan 'yan siyasa suka yi a jihar Kano, wanda wannan abubuwa da kai da mutum yake yi, duk abin da kake ganin ka yi shi kana ganin ka cutar da mutane, kai ma ka jira lokacin ka. Ina kira ga 'yan ƙasa, in karɓa kuke yi, ku je ku ci gaba da karɓa abin da za a ba ku, wannan ba za a hana ku ba. Amma dai ku sani cewar jam'iyyar PDP da kuma yunƙuri da shugabanni suke yi za su kawo sabuwar tsari, sabon mafita, yana ganin idan har an tafi akan daidai kuma an yi daidai a waɗannan abubuwa guda biyu, to na tabbatar su ne abin da za su ba ma Najeriya da jihar Kano mafita a kakar zaɓe ta shekara ta 2027.